Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, farin jakada, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda kuka saba kasancewa da wannan tasha mai albarka, a yau ma mun kawo muku wasu shawarwari ne masu tsada zuwa ga mahukunta, tun daga kan shugabanni masu riƙe da madafun iko a matakin ƙananan hukumomi zuwa gwamnoni zuwa kuma shugaban ƙasa da yake can sama a federal. Ya ‘yan uwa, wannan darasi ne ko in ce lakca ce mai matuƙar muhimmanci wadda babban malamin Musulunci Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah Ta'ala ya sanya albarka a kalaman malam, ya gabatar da waɗannan muhimman shawarwari ne masu matuƙar muhimmanci zuwa ga mahukunta, wadda ba shakka waɗannan gwalagwalan shawarwari da nasihu wadda malam ya gabatar da su a yau ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci zuwa ga al'umma da su saurari waɗannan shawarwari da malam ya bayar, wadda aiki da waɗannan shawarwari, amfani da waɗannan shawarwari shi zai kawo mana ƙarshe insha Allahu bi iznillahi wannan hali da ake shirin shiga na zanga-zanga, da kuma mahukunta su ɗauki mataki daga yanayin da talakawa suke ciki. Tabbas malamai sun sauke nauyinsu, saura mahukunta muna addu'a Allah ya ba su ikon aiki da waɗannan shawarwari. Wato malam ya ba da shawarwari masu tsada waɗanda suke da matuƙar muhimmanci. Ya ba da shawarwari ga ɓangaren mahukunta, shugabanni kenan, da su bar komai su dawo zuwa ga halin da ƙasa take ciki. Ya ba da shawarwari ga matasa waɗanda suke shirin shiga zanga-zanga, suka shirya aikin ɗaukan zanga-zangan nan za su yi ta. To malam ya ba da shawarwari masu matuƙar muhimmanci. Sannan malam ya ba da shawarwari gaba ɗaya ga talakawan ƙasa da masu mulki da kowa da kowa da yadda ƙasa za ta zauna lafiya. Bayan malam ya koro bayanan matsalolin, ya kuma haska wa mahukunta cewa ga yanayin fa da ake dosa, lallai fa ana cikin wani hali, ana cikin wani yanayi. To sannan malam ya ƙara da cewa lallai yana da kyau mahukunta su kawo ƙarshen wannan al'amari. Allah Ta'ala ya ƙara albarka a cikin kalaman malam. Allah ya sa waɗannan shawarwari da malam ya gabatar ya je zuwa ga kunnuwan da aka yi domin su. Allah Ta'ala ya ƙara wa malam lafiya. Ya ‘yan uwa, ba tare da na cika ku da dogon bayanai ba, ga shawarwarin nan da malam ya gabatar. Allah Ta'ala ya sa mu amfana.
Muna kira zuwa ga gwamnati, duk abin da kuke ciki, ku tattara hankalinku gaba ɗaya, ku juyo da shi kan warware matsalar tsadar rayuwa da 'yan ƙasa suke ciki. Duk abin da kuke yi, ku dakatar da abu. Ku juyo da hankalinku kan matsalar wannan matsanancin tsadar rayuwa da al'ummar ku take ciki. Wannan shawara ce. Ku juyo da hankalinku, wannan matsala ta tsadar rayuwa, ku tinkare ta. Wato kowane abu, Malam Adamu, a rayuwa, wallahi sai da Allah ya sa mishi alama. Wato idan kana ganin gwamnatocinmu, shugabanninmu, sai ka ɗauka wani irin lissafi suke buga ma shugabanci. Duk abin da ka sani a rayuwa, wallahi Allah ya sa mishi alama. Kaga idan mace ta samu juna biyu, wallahi ko likita bai auna ta ba, in aka san wanda ya san yanayin masu ciki, yana kallonta zai gane alamomin wannan tana da juna biyu. Idan naƙuda ya tashi, ai alama ne na aihuwa. Ayoyin Alƙur'ani jingim da Allah ke ba mu misalin yadda iska take ɗauko giragizai ta sanar da bayi alama na ruwan sama na zuwa. Bacci yana da alamominsa. Mutuwa akwai alamomin mutuwa. Idan mutum yana kwance ba shi da lafiya, akwai alamomin da wannan alama ne na wannan mutumin ya mutu ko kuma ya zo gargara.
Tashin alkiyama tana da alamomi. Akwai alamomi manya, akwai alamomi ƙanana. Wannan fa duk abin da ka ɗaga, akwai wata alama da Allah ya saka ma wannan abun wadda mai hankali zai hankalta da shi. Jama'a, muna fahimta? Halin da ake ciki wallahi alamomi ne masu haɗari. Halin da ake ciki wallahi alamomi ne masu haɗari. Wannan focusin da ake na ruwan sama za a yi kaza, duk ba waɗansu alamomi ne ake gina waɗannan ababa ba. Idan ka ji likita na tambayanka kanka na ciwo, kaza na ciwo, waɗannan tambayoyi su za su ba shi saƙo ya gane cewa ga matsalar da take damunka. Jama'a, muna fahimta? Duk rayuwa idan ka ɗaga ta, to akwai abin da ke nuna abu kaza fa alama ne na abu kaza. Me yasa ba za ku lura ba? Kaga Fir'auna, tun kan a haifi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Fir'auna da gwamnatinsa suka yi sensing gwamnatin za ta faɗi a hannun Banu Isra'il. Jama'a, mun fahimta? Tun kan a haifi Annabi Musa alaihi salatu wasalam, da Fir'auna da gwamnatinsa suka gano waɗannan baƙi za su zama sanadiyar faɗuwar gwamnatin Fir'auna. Saboda haka Fir'auna tun a lokacin ya ɗauki mataki. Shi yasa za ka ji Banu Isra'il suna cewa qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Fir'auna ya cutar da mu tun kan ka zo da bayan ka zo. Tun kan a haifi Annabi Musa, Fir'auna ya fara ɗaukan mataki. Matsalar da Fir'auna ya samu abun ɗaukan matakin faɗuwan gwamnatinsa shine faɗa da ya yi da gaskiya da kuma sa ƙarfi. Jama'a, muna fahimta? Shin don Allah Fir'auna da gwamnatinsa suna da hange ko ba su da hange? Tun kan guguwar ta taso suka gano waɗannan Banu Isra'il su za su zama sanadiyar matsala ma gwamnatinsu. Saboda haka tun a lokacin suka ɗauki mataki. Kuskuren da Fir'auna ya yi da aka nuna mai gaskiya ya ƙi gaskiya, kuma da ya zo daƙile matsalar sai ya sa ƙarfi, sai gwamnatin ta faɗi. A Alƙur'ani Allah ya ce wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ce abin da Fir'auna da jama'ansa suke tsoro, Allah ce gashi ya faru da su. Qur'ani ba Nobel ba ne, bare ka ɗauka wani abu ne da zaka karanta. Wa'azi ne Allah ya mana don mu dinga ɗaukan izna daga abin da ke faruwa a cikinsa, daga abin da aka bamu labari a cikinsa. Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshi da nake baku na Alkur'ani akwai darussa da izna ga masu hankali. Ba lokaci ɗaya muka rayu da Annabi Musa da Fir'auna ba. Me yasa za a ɗauko labaran su ana bamu? Dole sai akwai saƙon da ake so a isar mana a ciki. Jama'a, mun fahimta? Tun kan abin ya faru suka hango zai faru kuma suka ɗauki mataki. Kuskuren da suka yi shine sun ƙi gaskiya kuma sun sa ƙarfi wajen faɗa da wannan wa'yanda za su ɗauki matakin a kansu. Jama'a, mun fahimta? Lokacin da waje ya yi waje, Fir'auna sai ya sa ƙarfi tun da abu ya gagara yiwuwa. Wata rana aka kama gungu dubban Banu Isra'il da ma waɗanda suke tare da shi a cikin bokayensa. Ya ce musu lau qadda anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Ya ce zan sare hannayenku da ƙafafunku a saɓe. Idan aka sare hannun dama na mutum, sai a sare ƙafarsa ta hagu, ba zai sake amfani ba. Wala usallibannakum fi judu'in nakli, ya ce kuma zan tsire ku a jikin itacen dabino. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Yace za ku san waye fi tsananin azaba na tutur tsakanin ni da Ubangijinku.
Ƙalu, sai suka ce mishi la dayr, suka ce ba matsala, saboda sun gasu. Ƙalu, suka ce mishi la dayr, suka ce mishi ba komai. A suratu Taha suka ce lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinat, suka ce ba za mu taɓa saurara maka mu fifita wata magana da zaka gaya mana ba akan abin da ya zo mana na gaskiya. Faqad ma anta qab, suka ce wa Fir'auna duk abin da zaka zartas ka zartas da shi. Kun ga inda aka je aka cike? Kuna jin ba hikima yasa Allah ya ba mu wannan labari? Saboda tun kan Annabi Musa ya zo ake azabtar da su, to yanzu sun riga sun kuna. Suka ce ma Fir'auna, ka duba ƙarfin mulki irin Fir'auna, suka ce mishi faqad ma anta qab, suka ce duk abin da za ka yi ka yi. Kai musulmi ai kana da abin da zai tsinkayar da kai. Ka duba Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, kissar Bilkis, wannan mata da ake ce mata Bilkis. Lokacin da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya tura mata takarda, alhuda-huda shi ya bashi labari ga wata daula da wata mata take jagoranta, ga abin da suke bauta, ya mishi bayani dalla-dalla. Annabi Suleiman sai ya ɗauki alƙalaminsa sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga wannan sarauniya da take mallakan Saba. Iya abin da Annabi Suleiman ya rubuta a cikin takardar, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sako daga Sulaiman, an fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Iya wasikar sai ce Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, kar ku mun tsaurin kai, ku zo kuna masu miƙa wuya. Kun ji abin da ya rubuta? Sai ba mu alhuda huda sai je jefa mata. Lokacin da ta ɗauki wannan leta ta karanta, sai ta tara manyan jami'an gwamnatinta. Qalat ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Tace ya ku manyan jami'an gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Tace an jefo min wata leta mai daraja, letar daga Sulaiman. Qalat, sai tace ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan jami'an gwamnati na, aftuni fi amri, ku mun fatawa, ku ban shawara akan wannan al'amari na Annabi Suleiman. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Tace bazan yanke wani hukunci ba, bazan zartas da komai ba hatta tashhadun, har sai da shaidar kuma ana sai da yawunku a ciki. Kun ji abin da ta gaya musu? Ƙalu, sai suka ce mata ranke daɗe, nahnu ulu quwwa. Suka ce mata ranke daɗe, muna da ƙarfi, ma'ana ba wani nau'in kayan faɗa da ba mu da shi. Wa ulu ba'sin shadidin, sannan mun iya yaƙi mai tsanani, ma'ana mun iya yaƙi na tashin hankali. Wal amru ilayki, suka ce ranke daɗe, al'amarinki na gare ki, shawararki mun mayar miki, fanzuri ma za ta amure, ki je ki yi nazari me za ki yi umarni da shi. In kin ce mu je mu kamo miki Annabi Suleiman, sai mu je mu kamo miki shi. Idan kin ce mu kai hari, sai mu kai hari. Kun ji abin da suka gaya mata? Qalat, sai ta ce musu innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Irin waɗannan masu mulki idan suka shiga alƙarya suka ruguza ta ne, waja'alu a izzata ahliha azilla, suna mai da manyan mutanen ƙasan makaskanta. Allah sai ce wa kadhalika yaf'alun, haka ko suke. Wannan matan tana da nazari ko ba ta nazari? Shin ta fahimci me zai rusa mata kasanta ko ba ta fahimta ba? Ta fahimta. Inda ta biye ma waɗannan manyan jami'an gwamnati da suke ce mata na hannu ulu ba'as ko kuwa wa ulu ba'sin shadidin, muna da ƙarfi kuma muna da kayan fada kuma mun iya yaƙi, inda sun biye mata da ba su rubta cikin masifa ba. Sai ta ce musu innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. To duk gwamnati in mai dorewa ce, Tana da lissafi, takan san an iso ko kaza, titi ake tafiya, ana tafiya a 200, to takan gane yanzu an sauka a burji, a nawa za a tafi. Idan an shiga lungu, ta san a nawa za a tafi. Idan yadda ta ɗauko tafiya a titi a 200, ta ce ko an sauka a kwalta a haka za a tafi, tafiyar ba za a ƙare ta da dariya ba. Wannan matan ta yi nazari ko ba ta yi nazari ba? Ƙarshe sai take ce wa manyan jami'an gwamnatinta, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanaziratun bima yarji'ul mursalin. Tace bari in gwada shi Annabi Sulaiman tukunna, za mu tura mai kyauta mu ga 'yan aikin da me da su dawo da shi. Sai ta tura dukiya, ana dawo da dukiyar sai ta san yanayi. Ai letar kawai man sagir, letan kawai cewa Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, duk wanda kaga baya magana ya fi ƙarfinka. Yanzu duk wanda yake ƙasa da kai shine zai dame ka da surutu, amma kai baka da bukatun kamar surutu, aiki kawai da kai. Ganin letar kawai da yake ita mai mulki ne, ita ma ta san yadda take gudanar da gwamnati. Jin kawai ku zo ku ba da kai, ta san akwai matsala a wannan aikin. Shugaba ce ko ba shugaba ba ce? A cikin wannan sura na Namli, Allah ya ba da labarin wata tururuwa. Lokacin da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya taso da rundunoninsa na mutane da aljanu da tsuntsaye za su wuce, Allah sai ya ce hatta a tau alawadin nan. Eh? Ban ji ba? Bai ga karanta ba ran. Hatta a tau alawadin naml, har sai da suka iso kan wadi na tururuwa, rafin tururuwa, inda suka yi, inda nan ne kamar cibiyarsu. Qalat namlatu, sai wata tururuwa, malamai suka ce da take jagorantar waɗannan tururuwa, sai ta ce ya ayyuhan nam, ya ku sauran tururuwa jama'ata, udkhulu masakinakum, ku wuce ku shiga cikin gidanku, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, kar Sulaiman da rundunarsa su zo su tattaka ku su karkashe ku, wa hum la yash'urun, ba su san sun mataka ku ba. Wannan tururuwa ta san kimar waɗanda take jagoranta ko bata sani ba? Amma fa kar ka manta, daga jin tafiyar rundunar ta gano wannan runduna za su ga bayan mutanenta. Jama'a mun fahimta? Me yasa ku bara ku gane ba? Irin waɗannan misalsalu ga sunan birjik a Qur'ani. Daga jin ɗuriyar Annabi Suleiman ta san wannan ɗuriyar za a iya kuɓuta ne kawai idan an gudu an shiga cikin rami. Sai ta ce ku gudu ku shiga cikin rami. Jama'a kuna ji? Lokacin da Bilkis, haka suke cewa ba dalili akan cewa sunanta Bilkis, lokacin da ta ji ta karanta wannan letar, yadda aka aiko da letar, ta tabbatar idan ta ja da takardar gwamnatin ta ya faɗi. Jama'a mun fahimta? Wato ka lura duk wani ma'abucin abu, haka ne? Ya kamata a ce yakan san menene zai mishi haskawa akan abun da zai tinkara a rayuwa.